Sai mu amsa abin da za mu iya na tambayoyi. Ina ga haka mu samu ci gaban da idan an yi da wanda ya zo ta da alaƙa da wannan, don a cikin sharhi mutum yakan manta da wani abu, yakan yi tuntuɓen harshe, yakan yi kuskure, yakan yi abubuwa. To a cikin tambayoyi sai a cikin gibin da aka samu a sharhi, amma tambayoyi sukan yi hidima ga darasi in sun shafi darasi, amma in ba su shafi darasi ba sai zanto wani abin kuka hidimtawa a wajen darasin da ake. Ina ba ta mun fahimci wannan. Me yawa idan ba tambayoyin tafsiri ba lallai ba ne ba sai abin da ya shafi wannan, tunda shi tafsiri a cikin sa akwai fiqhu, akwai tauhidi, akwai komai da komai. To kaga kenan duk abin da mutum ya tambaya a cikin ba za a ce ya yi nesa da abin ba. Amma aka ce fiqhu kuma kitabul Hajj, to sai zanto tambayoyi kan kitabul Hajj, kitabul zakat sai zanto tambayoyi kan zakka da sauransu. Ina nufin ba wai sai a darasin yau, a darasin kowane malami za a yi karatu ya aka sa wannan a matsayin ƙa'ida, to an fi son ribar ilimi sosai sosai sama da dama ka taho da tambayar ka a cikin aljihu, ita kawai kake so a ansa, banda ita kai baka yarda da su ba. Wanda yake cewa game da aikin hajjin tamattu, mutum ya je aikin hajjin tamattu, amma bayan ya gama aikin hajji kuma sai ya sake fita bayan garin Makka, ya zo ya sako ihrami, ya zo ya umara, da ya matsayin ta? A darasin jiya mun yi magana. Wannan Ibn Taymiyyah ya nuna cewa bai halatta ba, baya cikin suriyar sama. Ko su dai ba sunnar Manzon Allah ba ne ba. Abin da Ibn Taymiyyah nuna ba sunnar Annabi ba ce ba. In za ka yi umara da ta halatta bayan aikin haji, to ya zanto wata tafiya ta sake sabuwa ka je kai umara din. Domin idan kana son umara a aikin haji, to ai akwai aikin hajjin da yake da umara, shine kamar da kuma kirani, da haka suka ɗauki ɗaya daga cikin su kai. Wannan kuma yana tambaya dangane da wata ƴar uwa ce take cewa suna zaune lafiya ita da mijinta, babu wani abin da ta rasa, kuma dai suna zaune cikin zama na lafiya, kawai sai zo sai mata zai aure. Shedan yana saka mata waɗansu ababai a cikin zuciyarta, yake son a ba ta shawara ko addu'a. Ina ganin duka guda biyu ya kamata mu baki. Sai idan kika ce shawara ko addu'a, idan na baki ɗaya ban da yake kenan. Tunda har kika wannan tambayar, kin cancanci a baki duka guda biyu. Na farko dai shawara a nan gurin, ki kwantar da hankali, kar ki karɓi shawarwari daga wajen ƙawayenki masu masifaffen kishi ki ta zuga ki. Kar ki karɓi duk wata mummunar shawara daga wajen koyoyinki ko ƙannenki ko dangi ko makwabta waɗanda su zo suna zuga ki. Za a ko waɗanda da sun ji za a yi aure su za su yi su da uwar gida, ko musamman in sun san family inda za a yi aure din, sai su ƙara hansu ta a gidan suwa ne ya aure, ai gidan kaza ne, ai kaza kaza kaza. Duk su zai tayar miki da hankali, ki rinka jin tsoron abin da baki gan shi ba ko baki san shi ba. Kuma alkhairi da kika san mijinki yana miki, to ki riƙe masa godiya a kai. Miji yana samun ƙwarin gwiwa idan ya ga matarsa tana gode wa alkhairin da yake mata. Sannan ke kuma kyautatawar da kike masa, kasancewar zai aure, kar ki rage, ki ci gaba da ma wadda kike da ba kya yi. Waɗansu matan sukan gano ɓangaren su na kasawa, to amma dukan yi musu wahala idan sai da kishi ya zo su fara, sai su ga cewa to ai za a ce munafunci su kai. Ki kayan ki kin san ki dan Allah. In ma kin yi dan kar kishiya ta wuce ki, to ki jaddada niyya kuma kina yi kuma dan ki samu lada. Sai ki samu kishiya da ta wuce ki kuma kin samu lada a wurin Ubangiji. Kuma ki sani cewa in ke kina jin ke wanta ce, akwai waɗanda sun fi ki jin su su wanta ce a da kuma an yi musu kishiyoyi. Idan kina jin kuma gidanku gida ne na kaza, to akwai gidajen da sun fi gidanku kuma masu waɗannan gidajen an yi musu kishiya. Ba wata ɗaya yanzu a ban ƙasa, wani shugaban ƙasa ko gwamna ko wani gagarumin attajiri ko wani sarki da za ta ce wannan iyar ta kai matsayin Ummu na Aisha ko ta kai matsayin na Fatima. Idan aka ce Aisha, kin san kin ta fi, kuma kin san babanta kuma ya fi babanki, kuma kin san mijinta kuma ya fi mijinki, sai ki samu kwanciyar hankali. Kuma ba wani matsayi da za ki samu a wurin mijinki wanda ya kai rabin wanda Aisha ta samu a wurin mijinta. Tana yarinya yar shekara 7 annabi ya aure ta, shekara 7. Ya gama zaman auren, an ya mutu ya bar ta a duniya tana yar shekara 18.
Shekara 18. Tare da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mata kishiyoyin da waɗansu sun haife ta ko waɗansu manyan yayyanta ne, kuma ta san annabin yana son ba yana kinta wani aure ga ɗa namiji. Lokacin da namiji ya yi aure, kar ki ɗauka ke gida baya son. Akwai wanda hakan ne kila kina masa abin tsiya, amma ko da ba wani abin tsiya da kuke masa, yana son ki sosai da sosai, amma yana da buƙatar ya ƙara aure saboda dalilai masu yawa waɗanda saboda su ake ƙara aure. Ba wai sai matar ka ba ka son ta ko tana maka laifi ba. Idan kika tuno wannan cewa Ummu na Aisha ga babban matsayinta, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mata kishiya, ba ma kishiya ɗaya ba, kishiyoyi, sai ki kwantar da hankalinki akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya auri mata 11, ciki suwa suka riga Aisha zuwa? Khadija, Sauda, su suka riga Aisha zuwa. Ma'ana duk sauran sun zo bayan Ummu na Aisha, kuma dukkanin su gaba ɗaya sun girme ta. Kuma ya kamata kenan wannan ya kwantar da hankali, ya kwantar da hankali. In kin kuma wannan sai ki samu sauƙi. Amma in kika ɗauka ke ƴar gidan wata sai ba za mu yi kishiya ba, bike ta ba, sai an yi miki. Idan kika ɗauka ke nan wance ce, ke wance, ko ba za a yi kishiya ba, bike ta ba, dole sai an yi miki. A Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin mazaje an samu da dama sun samu kamala, amma a cikin mata wanda suka samu kamala, wance da wance da wance da wance, ya kida ya su da mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam da Asiya matar Fir'aun, ya kida ya su. Daga nan sai ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli sarid ala sa'ir ta'am. Fifikon Aisha kuwa akan sauran mata kamar fifikon sarid ne akan dangin abinci. Sarid shine wani talge na nama da suke yi a lokacin su, wato kamar alkama ce, ba a nike ta gaba ɗaya ta zama gari, akan bar ta da tsake tsaki, sai a ɗora ta a tafasa ta, sai a sanya nama kuma a yayyanka a dama ta haka. Wato ba dama ne a wannan lokacin. Da shi yasa sai manzo Allah yake yadda fifikon Aisha yake akan dukkan wata ƴa mace a duniya, kamar fifikon wannan abincin ne akan dangin abinci gaba ɗaya. Matar da ya faɗa haka akan ta kuma mata kishiya. Kin ga a nan gurin matuƙar kin ɗauka cewa kika lallaci kanki da irin waɗannan kissoshin, to za ki samu kwanciyar hankali mai yawa. Da haka wannan ne ita ce shawara ta: ki tuna waɗanda suka fi ki sun zauna da kishiya, ki tuna waɗanda suke daidai da ke da yawa suna da sun zauna da kishiya, ki tuna ke ma waɗanda suka fi sun zauna da kishiya. Kuma ki tuna yanzu wata tana nema a wani gida ta zama ita ce ta huɗu. Akwai wanda ta yarda in za a ce wane ce ina son ki, amma za ki jira, yanzu ina da mace ɗaya, zan auri ta biyu, ta uku, sannan ke ki ta huɗu. A yanzu idan mutum ya ba da wannan shelar, ya kaɗa wa kansa ƙararrawa ko fel, dan Allah zai samu wanda zai ta ko bai samu ba? Dole za su kira shi. Ko balantana ke shi ke uwar gida da ake kira sarautar mata. Eh, bari in faɗa miki wani abu wanda zai kwantar miki da hankali. Kisa ce. Wani mutum ne ya aure, ya tashin aure sai ya aure yarinya mai ƙananan shekaru. Ita kuma uwar gida an daɗe tare aka yi zauna, ita ce ta lalle, aka yi lalle tsakanin ango da amarya, saurayi da budurwa, wato irin ladan noma din wanda kuma ba shi yawa kansa ba, auren yi masa aka yi. Ka san galibin auren fari yi masa ake. Da amarya ta zo ta ga wancan har ta ɗan fara kwana biyu, sai take ɗan yi mata girman kai, sai take cewa: wa ma tastawi rijlani, rijlun sahihatun wa rijlun mada fiha az-zamanu fa shullat, wa la yastawi ath-thawbani, thawbun bihi bila wa thawbun bi aidi al-ba'i'in jadid. Take cewa kafofi guda biyu ba za su zama ɗaya ba, ga wata kafar lafiyayya sabuwa, ga wata kafar ta tsufa, yau da gobe ta sa har ta kusa shanyewa. Wato tana nufin ita amarya wato ta zo ɗan ya shaƙar da ita, ko ba haka ba? Kyallin budurci yana yawo a kan kumatunta, ita kuma wancan ta tsufa. Sannan ta ce wa ma yastawi thawbani, thawbun bihi bila wa thawbun bi aidi al-ba'i'ina jadid. Ya bi iri biyu ba za su zama ɗaya ba, ɗayan Ya rududdige, ya tsufa, ɗayan kuma gashi sabo a hannun masu sayarwa, zai zama ɗaya. Sai uwar gida ta fahimci cewa zagin ta ake, amma da wayo. Sai da ta bari sai da angon, sai da mai gidan ya shigo, ga amarya ga mai gidan, sai shigo, sai take ce masa: "Nakkil fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa, mal hubb illa lil habib al-awwal, kam manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan li awwal manzili." Take ta ɗauki zuciyarka ka kai ka duk inda ka ga dama ka je ka yi soyayya. Masoyin farko dai shine masoyin farko, ba a manta da shi. Kan manzilin fil ardi ya lahu al-fata, gidaje nawa ne da zai saba da su daga baya, ya je can ya saba, ya je can ya saba, amma wa haninuhu abadan li awwal manzili, begensa kullum yana kan gidan farko da ya taso. Kin gani? Yanzu a nan tsakanin wannan amaryar da wannan uwar gidan, wace ta buge wata? Sannan ke fa kin samu naki rabon ke kadai, wata ta zo kuma ku za ta raba nata da ke da ita, ko ba haka ba ne ba? Lokacin da kike tare da mijin ke kadai, ita kuma yanzu ta shigo hannun mijin, kuma za ki yi yaron da ita kuma. Ke rabon ki ke kadai kika samu shi, yanzu kuma ke kuma za ku raba ke da ita. Ke ki ce da riba, dan me zaki tada hankalinki? Dan me zaki tada jijiyar da kin ga yanki ya ɓata, ki isti'aza, ki ce: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim." Da yanzu na Ubangiji zaki samu kwanciyar hankali tsakaninki da mijinki, yi masa da'a da biyayya irin wanda ya kamata, sai Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarki da ya'yan. To wannan kin ga ita ce shawarar da nake baki. Sannan kuma addu'a kuma duk nan gurin gaba ɗaya yayan uwa zai yi addu'a, ku sai abu. Ubangiji ya ba ta kwanciyar hankali tsakaninta da mijinta. Ubangiji kar ya sa mijinta ya manta da ita. Ubangiji ya sa mijinta ya mata adalci, kar ya zalunce ta. Ubangiji ya sa mijinta ya riƙe mata alƙawarin ta na soyayya, kar ya ci mutuncinta. Ubangiji ya sanya albarka cikin ƴaƴan da suke da shi ko za su samu nan gaba. To kin ga wannan duk addu'a duk take kai kuma duk ji masallacin nan ku zaki cewa amin da ni. Kun gani ba na gani. Wannan shi cewa mace ce ta mutu tana da juna biyu, bayan ta mutu sai aka farga cewa tana da jariri a cikinta kuma yana motsi, ya halatta a yi operation a fitar da jaririn? Malamai suka ce idan ana da 100% zaton rayuwar jaririn, ko kuma kasan da yake yana da rinjaye a cikin 100, 60 zuwa sama cikin 100, a iya ciro yaron ya rayu saboda kwararren likita ne zai aiki, to ya halatta a ciro shi saboda a cece shi, ai rai ita ta riga ta mutu. Wannan kuma yake tambaya kan cewa wajen su kudu. Alaikum salam wa rahmatullah. Zama kula gaba na wannan malamai sukan kawo a wurin tafsiri wajen fassara kisar Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail. An gane ko? Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara, qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad sadaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Cewa lokacin da zai yanka shi ke dan ya zo yana jefa masa wasu wasi, ya jefa Annabi Ibrahim, ya jefa wa Annabi Ismail, shi kuma Annabi Ibrahim ya ɗaukar dutse yana jefa ya sa ta bani wuri. Wai wannan shi ne asalin kissa na jifa da ake yi idan an je aikin haji. Wannan dukkanin su Isra'iliyat, ba wani hadisi sai in kan wannan, dan haka ba a gina hukunci a kan shi. Na'am. Eh, akwai malaman da suke tawilin sa, suka ce karanta suratul Araf a sallar magariba ana nufin ya karanta wani sashi na cikin ta, kamar yadda akwai wani hadisin da ke cewa fata al-baqarata, shi ma suka ce ana nufin karanta wani sashi na cikin ta, ba duka gaba ɗaya ba. Eh, suka karanta su, to kaga wannan sun saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya karanta sura ba ya nufin dukan ta gaba ɗaya. Idan haka ne, a cikin sallar gaba ɗaya ya aka ce ka karanta?
Qur'ani, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ma'ana Qur'ani aka ce karanta. Yanzu idan na karanta qul huwallahu ahad, na karanta Qur'ani a cikin sallah, sai wani ce ban karanta Qur'ani ba, domin wani sashi na Al-Qur'ani ana kiransa da suna Qur'ani, to haka kuma wani sashi na sura ana kiransa da suna sura. Ba lallai sai mutum ya karanta ta gaba ɗaya ba. Na. Eh, sosai da sosai. Kayi dawafin ban kwana, to kuma ana ce kana tsammanin za ka tafi, sai kuma idan har kun kare dan su kwanaki a Makka, ba za ka koma Makka ka je, za ka koma wa yake da suna ɗakin Ka'aba, ka je ka ci gaba da sallolin ka, tunda sallah a can dai take da sallah 100,000, kaga mutum bai kamata ya hasara ba. Idan ka samu tabbas kuma za a tafi, sai ka sake wani dawafin ban kwana, tunda shi ana san ƙarshen abin da yake kenan ka bar Makka, tunda ka kare wadansu kwanaki, to yanzu kuma sai ka sake su kenan. Tambaya ta ƙarshe a nan wurin da yake cewa Ubangiji ta'ala ce wa harrama alaikum saydul barri ma dumtum hurum. Abin da yake nufi wa harrama alaikum saydul barri ma dumtum huruma, an haramta muku farauta ta fili. Fili albar inda ba ruwa ba, duk dabbobin da suke a sama a farko suke rayuwa ba a cikin ruwa ba, shine aka haramta muku ku yi idan kuna cikin ihrami. Amma maganar ka ce saydul barri lakum halalun wa antum hurumun ma lam tasiduhu aw yusad lakum, to ai wannan ne riga duk bayani da muke kenan a cikin nan gurin. Abin farauta din na waje, in wani ya kama shi dan kansa ba dan kai ya kama ba, in ya baka naman ya halatta kace. Ina ganin inda ka fahimci da abin da muke, ko kuma kila ka rubuta ne kafin mu kai kan hadisan, sai ka kawo wannan. To wannan yana cewa akwai waɗansu yara matasa su uku suna karatu a jami'a ta Maiduguri, amma suna son su bari. Wani shawara za ka ba su? Ya kamata su bari ɗin ko kar su bari? Wai har yanzu kuna da wannan rikici ko anan abubuwan na kuwa ina ga akwai alamomin tambaya da yawa a kan wannan. Kuma yake cewa wai boko da aikin gwamnati haramun ne, kuma ɗan boko ma'aikacin gwamnati ya zo ya gina musu makarantar islamiyya kuma sun karɓa, su masu faɗin haka, kuma suna cewa makaranta ce sunniya salafiya. In ya halalta ne su yi amfani da wannan islamiyyar, inda dai ɗan boko mai aikin gwamnati ne ya je gina musu? Ina ga wannan tambayar ta shafe su ne, ba ta shafe mu da ke ko? To amma akwai kuma wanda yake duk da akwai da tambayoyi nan waɗanda suke game da boko, game da aikin gwamnati. Yau mun kammala kitabul hajj, gobe dai kuma ina gari sai jibin da tsaron zan tafi. To idan na ce gobe za mu yi karatu, za mu yi darasi ɗaya ne cikin kitabul buyu, kaga sai ya zanto marayan darasin da baya da ɗan uwa da su tafi tare. A maimakon haka, gobe na shirya muku lakta ne ta musamman a nan da magariba. Taken ta shine tafarki madaidaici. Duk abin da kuke tsammanin za ku ji da wanda ba kwa tsammanin za ku ji, duk gobe za ku ji shi. Tafarki madaidaici, a siratul mustaqim kenan ba. Wannan tambayoyin gobe sa shigo cikin darasi insha Allah ta'ala. Ba don su zan yi darasi na ba, amma tunda an yi su kuma dole za ka yi musu gaba inda za su shiga a cikin darasi. Asalin lakcar na yi ta ne a wani waje waɗansu 'yan kwanaki ko makonni da suka wuce, sai na ga dacewarta da nan. Illa iyaka idan kai lakka a wani waje kuma ka zo wani wuri kana buƙatar wani abu, sai ka fada da wani abu ko ka soke wani abu ko ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu. Amma dai gobe da magariba kan duk wanda yake son ya ji kwal uwar daka to ya zo gobe. Ko ba haka ba? Allah ya kai mu lafiya. Sannan a goben ayyukan suna da yawa. Yan uwa da suke ɗaukar Kano sun matsa lamba, suna son suna zuwa kafin nan.
Sun matsa lamba suna son in kai musu ziyara in yi sallar la'asar tare da su. Ni kuma na ba su karɓi zan yi minti 15 ne ko 10 kaɗai. Zan je a yi la'asar ɗin tare da ni idan yi ta'aliki cikin tasha, cikin tashan Kano. To zan je in Allah ya kai mu da la'asar kenan. To daga nan gurin sai bayan sallar isha'i kuma a masallacin Baba ya wale, wato bayan gidan Sheikh Abaji, akwai malamai da za su yi wa'azi a wajen. Ni ma zan ni taliki zan yi, ba wa'azi zan yi ba. Dan tun daga suna ce yi darasi a nan ko bai kamata a ce kuma san haka ba zan iya ba ma wani ce zan yi. Wannan adam yana da daidai ikonsa da kudrarsa, amma dai da izinin Ubangiji zan je wajen wa'azin, kuma ana da yadda dukkan uwa musulmi, ana nufin gobe bayan sallar isha'i latinan Kano kuma da la'asar. Shi kuma wannan ko kuma da za mu yi a nan gurin kuma da magariba ne kamar wannan lokaci da muka amfani. Allah ya mana rahama mu duka, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.